Dangane da abin da ya danganci rayuwar aure a addinin musulunci da kuma ƙoƙarin warware waɗannan matsaloli ta hanyar karantar rayuwar manzon Allah da kuma rayuwar magabata na ƙwarai baki ɗaya. To kamar yadda muka sani, da Allah ku yi haƙuri ku ba mu iya iyawar ku wajen samun nutsuwa, domin in kuna surutu da hayaniya to za ki rasa kuma ki sa ‘yar uwarki ma ta rasa jin abin da ake faɗa. Kin ga kin cutu kuma kin cutar, Allah ya sauke. Shi yasa in kin san yaron ki zai hayaniya ko wannan, to ki da Allah ki ba da shi a waje ga yarinya, zai fi kwanciyar hankali. To kamar yadda kuka sani, haɗuwa ce ta huɗu kamar yadda na faɗa a kuma wannan gari, wanda yau muna 5 shi daga wata na musulunci, wato watan Sha'aban, watan 8, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437, wanda kuma ya daidai da 14 ga watan 5 miladiya 2016, wanda taken haɗuwar mu ta farko, tunda haɗuwa ce guda uku, amma taken haɗuwar farko shine hanyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi wajen warware wasu daga cikin matsalolin zamantakewa ta aure, wanda kuma mun sani babban abin koyin mu shine manzon Allah. Kuma matsala ba yau ta fara ba, tun daga wancan zamanin an fa ta faru. Babban abin da ya kamata mu kasa kunne shine mu ji wace hanya aka bi aka warware waccan. To insha Allah ita za a aro yanzu ma a bi dan warware matsaloli na wannan lokaci. Ƙarshen al'umma dole zai zama cewa mai kyau idan ta kwaikwayi abin da ya tabbata mana a farko. Dan uwa kuma wanda zai gabatar da wannan lacca shine Dr. Ibrahim, ma'ana Sani Dr. Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemo, wanda kamar da muka sani ɗaya ne daga cikin malamai masu wa'azi a ƙwariyar Kano da Najeriya da kuma sauran ƙasashe maƙwabtanmu baki ɗaya. Sannan malam an haife shi a cikin ƙwaryar Kano, kuma ya yi karatu na firamare da kuma secondary school a cikin ƙwaryar Kano. Ya je jami'ar musulunci ta Nijar, ya yi karatun digiri na farko a ɓangaren shari'ar musulunci. To daga baya kuma Allah ya sake azurta shi ya tafi jami'ar Madina, inda ya digiri na ɗaya fresh kenan ya faro, ya kuma digiri na biyu, ya kuma digiri na uku, wanda wannan ya haifar masa da lakabin dakta kamar yadda kuka ji an faɗa. Sannan kuma malam laksara ne a jami'ar Bayero a ɓangaren tsangayar nazarin addinin musulunci. To saboda haka shine zai gabatar mana da wannan lacca ta yanzu. Kuma sannan yana da matsayi babba a ƙungiyar mu ta Ahlus Sunna ta ƙasa, wato Izala, wanda kusan yana ɗaya daga cikin ƙusoshi a yanzu haka a tafiyar da ake ciki. Kuma malam siriki ne ga marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, wato yana auren babban ƴarsa a yanzu halin da ake ciki. To muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya malam jan gora bisa abin da zai faɗa mana ya masa gamdakatar. Mu kuma masu sauraro muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mu ma ya mana gamdakatar da aiki da abin da malam zai faɗa mana. Dr. Ibrahim, bismillah. Na'am. Na'am. A Dr. Ibrahim Bello.
Hasken ga yana reflecting.
To yi me za ku
Hasken kaga yana
Za mu gaida.
أستغفر الله وأتوب إليه.
To shi kenan. Yayi yanzu? To shi kenan, za mu ba malam abin magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gamdakatar. Malam yana da minti 50 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بايك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwar mu a wannan ɗakin taro a wannan babban birni, birnin Shehu Sokoto. Ba don wani abu ba sai don tattauna abin da yake da alaƙa kai tsaye da al'ummarmu da kuma yanayin zamantakewar mu. Zaman maki da suka gabata, kamar yadda ɗan uwa suka bayani, an yi maganganu da fashin baki game da ita wannan gagarumin matsala da muke ciki. Matsaloli da suke da alaƙa da harkar taɓarɓarewar harkar aure da zamantakewa a yanayinmu na arewacin Najeriya. Wanda wannan kai tsaye ya haifar mana da mace-macen aure, samun ƙanana da kuma manya na su waɗanda suke fitowa daga gidajen mazajensu. So wannan ya ja hankalin wasu daga cikin ‘yan uwa cewar ya kamata a tuntuɓi ko kuma a zauna a haɗu domin a ga menene matsalar domin a samu mafita, wanda su ne dalilin haifar da waɗannan zamantakewa. Yau insha Allah ta'ala abinda za mu yi magana a kansa shine bayani na wasu daga cikin hanyoyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya bi gurin warware matsaloli na aure. Amma kafin nan ina ga za mu zai ɗan kyau ɗan shimfiɗa da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da shi wannan saɓani da ake samu. Tunda ba za a ce an warware abu ba na matsala sai dole in ya kasance akwai wannan abu, ma'ana it akwai matsala kenan ko kuma akwai saɓani. To sanin wasu daga cikin dalilan da ke jawo wasu wannan saɓanin zai taimaka kusan mu san wani ya san dalilan kai tsaye zai iya ƙoƙarin kauce musu, domin kaga tun daga nan gurin an samu matsala, an samu hanyar warware matsala ta farko kenan. Malamai na masana game da wannan harka ta yanayin zamantakewa, musamman a mahanga ta addinin musulunci, sun yi tsokaci game da dalilai da suke jawo shi mutuwa ko kuma samun saɓani tsakanin ma'aurata. Wanda wannan dalilan sun ƙirga su, wasu sun kai su wajen guda bakwai, wasu sun kai su wajen guda takwas, wanda kowannensu yana da rassa. Amma abin da za mu yi wannan insha Allah za mu yi tunda ba mu da sauƙin lokaci, za mu yi magana kan shi. Suka ce abu na farko da yake jawo rashin abin da ke jawo rashin daidaito ko kuma matsala take faruwa ko saɓani da yake faruwa tsakanin ma'aurata shine rashin dace wajen abokin zama. Tun farkon ginin an gina shi ne akan rashin samun cikakken dace tsakanin ita miji da mata. Rashin dacen nan kalma ce kurma, kalmar kurma ce, kurmar kalma ce, ma'ana tana buƙatar sai mata fashin baki, ta ƙunshi abubuwa masu ɗumbin yawa. Cikin sa akwai rashin dace akan abin da shafi, zaka ga wata matsalar ta rashin samun dacen tana da alaƙa da harkar san duniya. Shi mijin manufarsa daban ta yin aure, ita kuma matar ya kasance akwai nau'i da ya saba wannan abin, ko dai ɗaya daga cikin su ɗaya yake son duniya, ɗaya kuma zaka ga ba wannan abin ba ne ba a gabansa. To dole idan kowa ya zo zaka ga ya wasa wukarsa ne akan ƙoƙarin tabbatar da abin da ya yi wannan auren saboda shi. To kaga a nan gurin ba yadda za a yi ya kasance manufa in ta bambanta a game da ma'aurata guda biyu, to dole ba yadda za a yi su samu zaman lafiya, saboda kowa zai ci ƙoƙari ne gurin haƙƙaƙa, mana sai ya cimma wannan manufar tasa, musamman kuma ya kasance aka yi rashin sa'a manufar duk gabaki ɗaya ba za ta iya haɗuwa ba. Wannan yana son duniya, wannan kuma ba ruwansa da duniyar daidai gwargwado ko makamancin irin wannan abubuwa. Wasu sukan samu matsala saboda rashin kula da shekaru a wajen auren. Ba a ce haramun ba ne ba, ko ba a ce ba daidai ba ne ba, amma sai ka gani da yawa wani yana shekara 70 namiji sai ya aure yarinya a shekara 15 ko shekara 17. Kaga kai tsaye wannan ka zo ka ce dama ba za su samu matsala ba ma bai taso ba. Matsalar zaka ga akwai ta, sai dai zai iya yiwuwa kawai dattako ko wani abu makamancin sa ya rufe wannan matsalar, ya rufe ta, ya lulluɓe ta. Amma dai zaka gani tabbas rashin kallon shekaru na ma'aurata shi karan kansa ya ɗaya da shi abin da yake haifar da wannan matsala ɗin.
Saboda kowa ya tashi zai tunani ne irin nasa. Dan shekara 70 ko 60 zai tunani ne irin nunannen tunani irin wanda ya dace da irin shekarunsa. Ita kuma yarinya da za a je auro mata yan shekara 15 ko shekara 17, ita ma tunaninta na karamar yarinya ko wadda take ta san balaga a lokacin ta fara rayuwa, irin su za ta ringa yi. Da aka bayar da za a iya kasance an haɗa waɗannan nau'uka guda biyu na nau'in ma'aurata kuma a ce za a samu zaman da ya kasance babu maganar hayaniya a cikinsa ko kuma rashin samun saɓani. Sai dai kamar yadda abin da na faɗa a baya, akwai abin da zai iya rillife wannan abin ya kasance akwai dattijantaka ko kuma dattako da sanin ya kamata, shine kusan zai iya yi wa wannan saɓanin rumfa ta yadda zai kasance za a ga kamar babu shi. Sai kuma yanayi a gurguje na wayewa. Bayan da za a ka je ka auro wayayye, wayayya ta auri wanda bai waye ba, a ce ba za su samu saɓani ba, ko shi wanda ya waye ya auro wanda bata waye ba, a ce ba za su samu saɓani ba. So waɗannan abubuwan idan da za mu ringa kallon su lokacin da za a zo yin aure, to tabbas za a samu nau'i na raguwa ta su waɗannan matsaloli da suke faruwa. Sai abu na gaba da yake jawo su matsaloli na wannan faruwar matsaloli ko rashin daidaituwa tsakanin ma'aurata, suke cewa rashin sanin bambance-bambancen da ke tsakanin namiji da mace. Wannan wani abu ne mai tsawon gaske, ba za mu buɗa shi ba, amma dai yana da matuƙar muhimmanci ya sani. Shi abin da yake faruwa, namiji lokacin da ya auri mace, tunaninsa shine lalle lalle wannan macen da ya aura sai ta zo tana tunani irin nashi na ɗa namiji. Kamar yadda ita ma mace, matsalar da ake samuwa lokacin da ta yi aure, abin da take tunani shine namiji ɗin nan ya zo ya ringa tunani irin nata na ƴa mace, wanda kuma kowa tsakanin namiji da mace yana da irin ɗabi'unsa da irin halayyarsa da irin yadda yake gudanar da rayuwarsa. Kowa ya sha bamban, na namiji ya sha bamban da hanyoyin da yake gudanar da rayuwarsa da yadda mace take gudanarwa. To idan ya kasance kasancewar macen nan da na aura tana da bambanci da ni, da aka sai kai mu'amala da ita a matsayinta na ƴa mace, ka daina ƙoƙarin takura ta sai ta dawo ta zama namiji kai kamar yadda kake namiji. Ke ma kika san namiji kika aura, ki sani cewa namiji yana da halayya da ɗabi'unsa da sun saba da naki. Da aka ki daina tunanin dole sai kin tankwara shi ko kuma dole sai ya zo ya daidaitu, ya zama tunaninsa da tausayinki da tausayinsa da yadda yake gudanar da abunsa irin naki ne na ƴa mace. To rashin waɗannan sanin wannan bambance-bambancen da ke tsakani tabbas suna ɗaya daga cikin dalilan da suke jefa mu cikin rikice-rikice na zamantakewa. Sai kuma rashin ƙwarewa gurin mu'amala. Mu'amalan nan tana da faɗi, mu'amala tsawabin ta maganganu ce, ta ayyuka ce, ta yau da gobe, gudanar da ayyuka da abubuwa waɗanda suke za su masu za su yi wannan faɗi. To rashin ƙwarewa gurin wannan mu'amala yana ɗaya daga cikin abin da yake wannan yana taimakawa gurin rashin samun wannan. Mace misali, abin da nake ƙaramin misali a nan gurin, mutum ne ya dawo daga gida. Lokacin da ma'aikaci ya dawo, misali mu ɗauka ma'aikaci ne yana karantarwa a wannan ko na aiki a kamfani ko wani abu makamantansu, ko ɗan kasuwa ne da makamantansu. Lokacin da ya dawo gida, babu abin da yake buƙata lokacin da ya dawo gidan nan in ba mace ta ba shi kulawa, sannu da zuwa, wani dai abu da zai nuna masa cewar ne lalle akwai nau'i na tausasa masa, ƙaunar shi, ma'ana son ya samu hutu da makamantansu. So wannan shi ne abin da ya kamata duk mace da take tana da lura da wannan ya kamata a ce ta yi wa mijinta wannan. So da lokacin da zai dawo nan, ya dawo ne a cikin hankalinsa a tashe, ma'ana ya gaji a lokacin nan. Gajiya, kamar yadda malamai suke cewa, gajiya ta ƙwaƙwalwa ta fi wahalar da namiji akan gajiya ta jiki. Misali, wanda zai je aiki katon, je aikin kwadago ko na wahala ko na gini ko makamantansu, suna cewa wahalar da zai samu a wa na ta jiki ce. To wannan wahala suna cewa girmanta da irin yadda take ɗumauta namiji bata kai wahala ta tunani ba. Ya je aiki, aiki yake ta da kwakwalwarsa, to da haka gabaki ɗayansa ne yake wahala. Dan haka zai kasance ta zaka ga namiji a lokacin daga mace ta je masa da abin da ba shi ya kamata ta yi masa ba, za su fara hayaniya da ita. So a lokacin da abin da yake buƙata daban, ita kuma abin da ta zo masa da shi na mu'amala ko yanayin taron shi da makamantansu daban. So sanin wannan rashin kwarewa tsakanin wannan mu'amala yana ɗaya daga cikin abin da ke jefa mutane cikin matsaloli na zamantakewa. Sai kuma rashin kwarewa gurin iya hira tsakanin miji da mata. Hira tana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwar aure. Rashin samun ta yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo wannan rayuwar ta zamo akwai matsala, akwai kaga rayuwar gabaki ɗayanta kamar ana cikin kurkuku. Da yawa daga cikin mata suna da matsalar cewar mazajensu ba sa tsayawa su zauna su hira da su, su saurare su, su ji abin da yake tattare da su da makamantansu.
To yawanci za ka gani rashin ƙwarewa na yadda ya kamata a yi mu'amala da a wajen wannan hirar shine yake jawowa. Da haka shi ma kansa wannan wani abu ne mai zaman kanshi da ya kamata lalle kowace mace ya kamata a ce ta san yadda ya kamata ta ƙware, yadda ya kamata ta zauna ta yi hira, ko kuma shi ma namiji ya san yadda mace take, musamman a nan gurin abu mai matuƙar tasiri da muhimmanci, namiji ya yi ƙoƙarin sanin me mace take so a wurin hira a gaya mata idan suka zauna. Saboda ba wai haka nan mujarradin hira ba kawai, ba wai kuma hira ba, akwai wasu kalmomi wanda in ka faɗe su nan kana fara buɗe hirarka da su, to shi kenan za ga mace kawai ta saki jiki, tana ganin ita a duniya babu wani da ya mata in ba kai ba. Hira ce kawai za a yi cikin ƴan mintota za ka gaya mata wannan kalmomin, kana buɗe to shi kenan kawai ka buɗe zuciyarta gaba ki ɗaya. To a lokacin da duk irin hira da za ka yi mata, duk irin abin da za ka umarce ta da shi, duk irin abin da za ka gaya mata, kai tsaye zai shiga cikin kwakwalwarta, saboda mai ka riga ka buɗe zuciyarta, ka buɗe kwakwalwarta da makamantansu. To rashin ƙwarewa gurin ma'ana rashin ƙwarewa gurin iya hira yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo mana taɓarɓarewa ta alaƙa ta zamantakewa. Sai kuma zafin kishi wanda yake jawowa zuwa ga tuhumar juna, musamman iyayenmu mata suna da wannan, duk mace ɗabi'arta tana da kishi. To kishi ba an ce mace kake yi shi ba ne ba, macen da ba ta da kishi ba mace bace wadda kusan ake so. Kowace mace ya kamata a ce tana da kishin mijinta da makamantansu, amma wani irin kishi? Kishi na hankali, kishi wanda addini ya yarda da shi, kishin da zai jawo ki zabura gurin kula da shi, kare masa mutuncinsa, kare masa kimarsa. Idan da abokiyar wannan yake ya kasance ku ringa gogoriyo, kuna musabaka, kuna munafasa gurin yadda za ku faranta masa rai da yadda za ku jiyar da shi daɗi, ya samu hutu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa rayuwar auren nan sakance sakance, ma'ana guri ne na hutu, bigire ne, matsotsa ce ta samun hutu na ɗa namiji. To wannan su ne irin kishin da ake buƙata. Amma kishin da zai kai ki ki zo kina ta bala'i, zai ƙara aure, ke biki yadda ba, ki tafi kaza, ki daina masa abinci, ki fasa masa kai, ki masa abubuwa dai wanda yake bai wannan ba. Ƙarshe kuma in ba ma Allah ba ne a ranki, ki tafi gurin boka, ki je ki sai da imanin ki, kuma duk ki gama wannan din, ki gama zuwa gun bokan, ki gama shirkar, ki gama sai da imanin, ba duniyar kuma ba Allah, kuma yazo ya yi miki kishiyar. So kaga duk wannan abubuwan ba su da wannan. Ya kamata mata su san irin wani irin kishi ya kamata su yi, su tsaftace, ringa tsaftace wannan kishin domin ya kasance an samu daidaituwa tsakanin wani. Domin kun sani cewar akwai wanda zaka shekara da shekaru suna zaman lafiya da matarsa, ba za su taɓa samun wata matsala ba ko rikici a rayuwar aurensu sai lokacin da aka ɗauko magana kishiya ko makamantansu. A lokacin ne za ta rufe idanta ta gaya masa duk abin da ta ga dama, ta yi masa abin da ya kasance bai dace ba, ba don wani abu ba sai don shi wannan kishin. To wannan kishin yana da kyau mu san wani irin kishi ne ya kamata ni, kuma ya kamata mu mu'amala da irin waɗannan ma'ana matsayoyinka da yawanci ake samun kai a cikin na ƙarin aure da makamancin irin wannan abubuwa. Sai cikin abubuwan da suke jawo samun matsaloli tsakanin miji da mata shine akwai alaƙa tsakanin dangin miji da na mata. Wani zaka gani suna zaman su lafiya, amma mai babu tashin hankali ko kuma in aka zo wannan ɓangaren za a samu matsala shine ne alaƙa da take da alaƙa da ta shafi ita matan nan da ɗan uwansa, sawa'un iyayensa ne, ƙannansa, yayyensa da wasu wanda suke da alaƙa da shi. Wata mata za a gani a ɗabi'arta ko a siyasarta tana kyautata wa mijinta 100%, ba su taɓa samun matsala da miji ba, amma mai babu yadda za a kuma ƴan uwansa su kuma su zo suna yabanta ko kuma suna gani tana musu kishi. Za ga ita kuma ba wanda ta ɗaura gaba da su take kuntatawa ko ba ta so ba ta ƙauna irin mai ƴan uwansa. To kaga ba yadda za a yi ya kasance gaskiya miji ya iya samun kwanciyar hankali, ko kuma ki ce ba za a taɓa samun saɓani ko ba ki wannan tsakaninki da mijinki ba, ba zai yiwu ba. Dole in kina ƙaunarsa kina son zama da shi, to dole bil ma'ruf, daidai gwargwado, kuma ki bi ma'ana ki wa iyayensa da'a, ki so ƴan uwansa da makamantansu. To da yawa akan samu matsala ko kuma aure yakan rushe ya samu taɓarɓarewa tsakanin miji da mata sakamakon rashin sanin waɗannan abubuwa. Abin da yake a nan gurin shine ki san me haƙoƙin mijinki a kanki, sannan me haƙoƙin ƴan uwansa da iyayensa a kanki. So lokacin da aka san wannan, to za a yi ƙoƙarin kare wannan. Haka su ma mazan da yawa zaka ga wani in ya auri matar, to shikenan kuma ƴan uwanta da abubuwa irin wannan za gani ba su da wani alaƙa, babu mutuntawa da makamantansu.
أستغفر الله وأتوب إليه.
To kai ma fa kamar yadda kake so a mutunta naka din, yana da kyau kai ma namiji ka mutunta nata nan, domin ya kasance me wannan mutunta nata shi zai bayu ga ka samu karsashin yadda za ta ƙara akan yadda take kyautatawa naka din da makamantansu. To rashin sanin wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo taɓarɓarewar aure. Sai kuma abin da yake da alaƙa da harkokin tattalin arziki.
Da yawa wasu gidajen zaka gani a mu'amala, kyautatawa da makamantansu, zaman hira da duk komai lafiya kalau, amma babu inda ake samun fitina da matsala da miji tsakanin miji da mata sai an zo maganar kuɗi. Tun kan kuɗin cefane, kuɗin siyayyan kayayyakin gida da makamantan waɗannan abubuwa. To shi aka zo wannan abun, to shi kenan kuma tashin hankali ya samu kenan a gida. Za a yi ta faɗa, a yi ta waye da sauransu. Saboda shi ko dai ya mata ɗungushishi, abin da ya kamata ya bata ₦1,000 a kansa ya je ya bata 300 ya ce kimaleji, ko kuma ita ce masa ɗungushe, ya bata abin da ya kamata ta yi amfani da 200, ya bata 500, a maimakon ajiye masa canji ta san yadda za su sai ta cinye wannan kuɗin. To ka gani ya kasance an samu ɗungushe ta ɓangare guda biyu, ko mijin ko matar, ko kuma dukkan su gaba ɗaya kowa yana ha'intar juna a ɓangaren abin da shafa tattalin arziki, to fa ba yadda za a samu zaman lafiya. Dole ne ka ci ganin ana ta samun saɓani a tsakani. To dole ne sanin yadda ya kamata. Shi sa akwai malaman da suke da alaka da wannan harka ta yanayin sanin yanayin gudanar da mu'amalar ma'aurata, sukan ba da kwasa-kwasai na musamman akan yadda ya kamata, yaya ya kamata ka iya gudanar da harkar tattalin arzikin gidanka. Kwasa-kwasai ne da suke bayarwa, ke mace ya ya kamata ki mu'amala da yanayin tattalin arziki a gidan mijinki, shi ma mijinki ya ya kamata, saboda abu ne da yake da tasiri kuma yake taimakawa gurin jawo mutuwar aure. Abu na ƙarshe, ba don ya zama na ƙarshe ɗin ba, abinda yake nan gurin shi ne abinda malamai suke magana a kansa. Akan samu saɓani da yawa, aurarruka suna mutuwa, akan samu bambanci, rigingimu a gidajen maza, a gidajen aure sakamakon taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Tarbiyyar yara zaka gani ana zaman lafiya tsakanin miji da mata, babu abin da suke wannan sai annashuwa da wannan. Daga an fara samun yara suka fara girma, gurin harkar tarbiyyar suna zaka ga an fara samun saɓani. Ka rasa menene dalili. Shi kullum uba yana tuhumar matar nan da cewar tana sakaci gurin kulan masa da tarbiyyar ƴaƴansa. Ita ma kullum abin da take kula shine an jefa mata ga wahalar kayan gudanar da harkar gida, tsaftar gida, wanke-wanke, girki, sannan kuma ya bar mata nauyin wahalar tarbiyyar yara, baya taimaka mata. To ta kullum ta nan gurin kullum ne sai gani ana ta samun saɓani tsakanin mazaje da matayensu. To rashin sanin waɗannan abubuwan dalilan gaskiya na ɗaya daga cikin abubuwan da suke jefa mu cikin samun matsaloli a abin da ke yana da alaƙa da zamantakewar aure ko makamantansu. Sai abu na gaba a gurguje wanda yake da alaƙa da wannan, malamai na sanin yanayin zamantakewa ta ma'aurata suna kasa matsaloli da suke faruwa tsakanin ma'aurata zuwa gida huɗu. Akwai matsalolin da suke faruwa daga farkon aure zuwa shekara 5 na aure. Waɗannan matsalolin kawai za mu faɗe su ne haka ba tare da buɗa su ba. Suka ce matsala ta farko da take faruwa daga lokacin da aka yi aure zuwa shekara ta 5 da yin wannan auren, suka ce suna da yawa, amma daga kaɗan daga cikinsu, na farko shine rashin sanin makamar tafiyar da rayuwar aure. Za ka gani daga an zo an gama wannan honeymoon ɗin nan, wannan wane ne ɗan zaman sati ɗaya sati biyu ɗin nan na wannan ana ta girgidishin ango da amarya, ana gamawa aka yi wata ɗaya, to kuma lokacin ne za a zo wani ƙarshe, daga lokacin za a fara samun hayaniya, saboda shi bai san ya ya kamata a gudanar da rayuwar auren ba, ita ma kuma ba ta san ya ya kamata a ce ta gudanar da rayuwar auren ba. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo wannan. Abu na biyu shine sai bambancin ɗabi'u, saboda ya aure ta a cikakkiyar mace, ta samu hankalinta shekara 18, 19, 20, ta rayu a wani gida da wata irin tarbiyya da wata irin ɗabi'u nata, banda ɗabi'unta na halitta dama. Shi ma ta zo ta same shi namiji cikakken mai hankali shekara 25 zuwa 30. Da haka kaga ba yadda za a yi ɗabi'unsu ba lalle ba ne ya zamo sun zamo ɗaya. To rashin samun daidaito a wannan ɗabi'un yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke zaka ga ana yin auren zaka ga ana ta fara samun matsaloli da makamantansu. So dama rayuwa ce yawanci ta neman auren zaka ganta ƙarshe lokacin ake neman auren nan ba ya kamata a zauna da gida in an yi auren nan ake tattaunawa ba. Wasu hirarraki ne na ƙarya, hirarraki ne da ba su da waƙi'i, wasu maganganu ne na wanda suke kwata-kwatansu zaka gansu ba su da ba irin na society ɗinmu ba ne ba, aro su akai, baƙin kalmomi ne dama ake faɗan su wanda mu a society na namu ba za a iya yin su ba, na ƙarairayi. To lokacin da ya zo gidan nan yana zuwa ya samu kansa a rayuwar auren nan, sai kuma ya zo ya ga ko ita ɗin ta ga babu wannan kalmomin, babu wannan rayuwar da yake ga wata lokacin da yake zuwa zance. To daga lokacin nan ne kuma me za a zo a fara samun matsaloli, kaga abubuwa suna ta faruwa, sai a ta neman ina soyayya da aka yi ta kafin auren nan take, sai kaga daga nan gurin an ci gaba da samun matsaloli. Abu na gaba shine shigar uwar miji tsakanin a cikin harkokin gida.
Zaka ita saboda uwa tana da tausayin ɗanta, kamar yadda su ma ɓangaren iyaye, musamman uba, zaka ga yana tausayin ɗansa. So lokacin da aka zo tana ana farkon auren nan, daga uwar yaro ta fahimci akwai ɗan abubuwa da ita matar take yi wanda bai wannan ba, in shi saboda ƙarancin shekaru ya kasa yin wani ɗaukan wani mataki a kai, sai ga uwar a lokacin ita ce take ƙoƙarin me za ta shigo cikin gidan, ma'ana ko ta ringa sa shi ko ta zo da kanta akan cewar lalle ga yadda ya kamata a ce ta yi mu'amala da makamantansu. To shi ma kansa wannan ba ƙaramin matsala bace ba, kuma akan same su ne daga farkon shekarun aure zuwa shekara na 5 da yin aure. Sannan abin da yake faruwa a irin wannan shekara, a irin daidai wannan lokacin, shine akwai rashin isasshiyar kulawa da miji yake bawa matarsa. Saboda an zauna wata 6, shekara 1, kawai zai ga to ai sun fara zama wannan kawai. Da haka ba wani kula da zai bata lokacin abokai ko yawon kallon bal ko kuma zaman dakali da hira da makamantan irin waɗannan abubuwa. Sai kuma rashin sanin makamar zamantakewar auren, musamman abin da shafa harkar soyayya da yanayin kwanciya. Lokacin da yake auren, kamar yadda ne bayani, ba a cika samun cikakkiyar kulawa ko kuma abubuwan da ya kamata a wannan ɗinsu ba. Abin a ƙa'ida, abin da malamai suke magana na masana, soyayya yawancin ta ba ta farawa sai lokacin da aka yi aure. Soyayya tsakanin miji da mata ba ta farawa sai lokacin da aka yi aure. A lokacin ne ya kamata a ce ta gama kankama 100%. Amma a yanzu akasin abin da yake faruwa ke. Akasin duk soyayya za ku gama soyewa a waje, amma ana zuwa cikin gida kuma me zaka ga gabaki ɗaya sai ka nemi soyayyar nan ka rasa. To wannan shine abin da yake faruwa. To rashin sanin ya ya kamata, rashin sanin makama ta mecece soyayya, kuma yaya ake yi ta, ya ake nuna wa mace ita mace mece ta fahimci meye soyayya, kuma ya ya kamata ta nuna wa mijinta wannan soyayya. A lokacin da kika je gidan mijinki, lokacin ne kike da cikakken ƴanci 100% da zaki nuna wa miji soyayya. A waje ƙoƙarin ki san shi ne, ki saba da ɗabi'unsa da yanayinsa, ta yadda za ki zo gidansa ki masa ku gudanar da su cikakkiyar soyayya. Wannan shine matakin kafin aure kenan. Amma lokacin da aka yi aure shine mataki, cikakken mataki na samun cikakkiyar soyayya da makamantansu. Sannan abin da yake jawo matsala a farkon shekarun aure shine yawan bashi akan miji, musamman auren da aka gina shi akan ƙarya. Auren da ya je ciwo, ya je lefe, ya yi kuɗin wane ne, kuɗin rigan miji, uwan miji, wandon uban miji da waye, duk ya gama wannan, an gama tatse shi, ya gama shan wahala, ya kama hayar gida, ya waye da sauransu. To zai zo matakin da zai ringa jin haushin matan ne. Daga an yi wata 2, wata 5, kawai sai fara jin haushi. To shi dan me ma dan rayuwar auren ma kenan kawai haka, amma yazo yana kashe wannan kuɗaɗen nasa kawai haka nan. So a lokacin sai ka ga me yana ta mata wasu abubuwa na isgilanci, abubuwa na huce takaici, dan me zai zo ya jefa kansa a harkar bashi da makamantansu, kuma rayuwar auren da yake mafarki ba ita ce ya samu ba. So don haka daga nan gurin sai ka ga an zo an samu matsala, ana ta wannan da sauransu. Sai almubazzaranci da yake faruwa daga gurin mata, domin yawanci macen da aka mata aure zaka ga kawaye da ƴan uwa da waye ana ta zuwa gidanta da sauransu. To a lokacin tun dama ba karanta yanayin tattalin arziki da gudanar da gidan miji tai ba, haka auren da ka ta shige shi, iyayen ba koya mata wannan abin suka yi ba. Da haka kawai ta zo ta ga ya dan kurkure, ko an ka mata gara, ko shi ya je ya dan ƙuru ya siyo ɗan shinkafarsa da ɗan indomi ɗinsa da ɗan makaroninsa, sai kawaye suna zuwa, ga ki, ga kwai, ga ɗan nama da sauransu, tunda tana cikin amarci. To lokacin da aka zo kawai zaka ga fasa kwai ake yi a cikin da aka ga dama, shinkafar nan a dafa ta yadda ake so, saboda me? Ita tana ga kar kawayenta su zo su tafi cewar ta musu karanta, tunda yanzu ta yi aure, ta sami yanci, ga miji ga kuma wadata, bara a warwasa. To ta nan sai ta jawo magana almabazaranci ta shiga. To shi kuma namijin nan dama ga bashi, ga wahalin da ya sha a baya, zai yi wa shinkafar nan buhu kaza da ya siyo ta bashi ce. So da haka kaga ba ya zo shinkafarsa da ya yi tamin, sai nan da wata 2 zai ƙara yin cefane. An zo wata sati 3, wata 1, ana ce masa kayan abinci sun fara ja. To kaga bayan za a samu zaman lafiya tsakanin miji da mata. To za ga ana ta samun matsaloli. Wannan yawanci sukan faru ne a lokacin da ya kasance an samu wannan abin shi zai bayu ya bayar da cewar miji kuma ya koma ga matsayin aljihu. In da yana bata naira 500, ana wannan almubazzarancin a kashe su, ya san cewa ya kawo komai, bai fita buƙaci naira 100 ko 200 ba, ya bata 500 ko 100 wani abu saboda wani abu da zai iya tasowa. Daga lokacin sai kuma fara, maimakon ya bata ma isasshen abun, sai kuma ya koma ya ci gaba da bata naira 100.
In za ta buƙaci ne 200, da ya bata 500 tana almubazzaranci, to yanzu kuma sai ya koma ya da shi ma ₦100. In ta yi magana ce a ki cire a bashin da na ringa baki, ai ina bin ki bashi da 500 biyar nake baki, yanzu ki ringa cikawa a kuɗin da. To kaga ba za a yi a samu wannan ba. Daga lokacin ta fara tunanin ya baya son ta yanzu, da yin auren su ta fara samun matsala, ko ta fara tuhumar cewa ya fara neman aure ne, wata yake nema tukuna, shi sa ya fara takura mata, ya fara tsuce a bakin aljihunsa. Sai kuma daga an fara samun matsala a farkon shekarun nan, yana ɗaya daga cikin matsalolin da zaka ga ana fama da su shine rashin kula da yara, rashin kula da miji saboda hujjar kula da yara. Mace tana fara samun yaro, aka samu ɗaya, aka samu biyu, a cikin 'yan shekarun farko na auren nan, za ga hankalinta 100% da in yana kan miji, to yanzu zai dawo kan 'ya'yanta ne. Haka ne ko? Daga an zo ba a masa kaza ba, ya dawo a gajiya, da kaza, wance maman wance ina kaza, to ai ban kaza, yaro tun da ka fita yake mun kuka kaza kaza, ban samu damar wannan ba, sai ya fusata. Yaron kaza kaza, kafin a samu yaron ba ni ba ne ba kaza da makamantan su. To ita kuma tana ga ita ce wahala ta naƙuda ta haifi yaro, dan me za a zo a ringa gaya wa ɗanta bakan magana? To daga nan gun sai ga an zo an fara samun rikinkimu da makamantan irin wannan abubuwa. Waɗannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke faruwa. Sannan akwai iya rigingimun da suke faruwa a farkon shekarun aure, lokacin da ya kasance sakamakon jinkiri da ake samu na haihuwa. Wasu akwai daƙiƙanci tsaka a gurin mazajen, ko kuma in ce gabaki ɗaya rayuwar. Bai kamata dan shekara 1, shekara 2 an yi aure, shekara 3 ya kasance ba a samu zuriya ba, ya kasance an fara samun hayaniya. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake raba 'ya'ya yadda ya ga dama. Wani za ka gani tana tarewa a gidanta, aka samu alaƙa tsakaninta da mijinta, za a iya samun juna biyu. Wata kuma sai bayan shekara kaza, wata sai bayan shekara kaza. Duk inda kika fi da zakuwa ko kai mijin akan ku samu ƴaƴan, Allah subhanahu wataala bai nufa ba, wallahi ba za ku samu ba. Duk abin da za ku sha haka. Haka kuma duk inda kuka bi akan ku kare kar ku samu ƴaƴan nan, Allah ya kaddara za a samu, wallahi sai ya samu. Akwai sojin da suke faruwa, duk da wasu suna ganin cewa ba su inganta ba. An taɓa, kamar yadda ake faɗa a ƙasashen mu na Hausa, an taɓa haihuwar yaro, an haife shi ya zo hannunsa a dogara, ana buɗe aka ga maganin family planning, kamar yadda wai ake faɗa, wata jarida ta taɓa buga wannan. So kaga in wannan in ya tabbata, kaga wannan wata aya ce Allah subhanahu wataala yake nuna wannan shaye-shaye magungunan na planning ba su ne za su tsayar da haihuwar ba. Allah subhanahu wataala ya kaddara za ta zo din, za ta zo. Da haka ba abu ne da na ɗaga hankali ko tashin jijiyar wuya ko rigima tsakanin miji da mata akan cewar an samu jinkirin haihuwa ba. Maza ba su wa matan adalci. Wani zai ga yana ta zargin matar da farko, kai ana fara aka samu wata 6, shekara 1, sai fara zargin matar ce da ba ta haihuwa. Shi me yasa ba zai zargi cewa zai iya matsalar daga gare shi ba ne ba? So bai kamata ya kasance an samu wannan ko ya ringa ganin laifinta ne ta ƙi ta haihu da makamantansu ba. Ba ita take ba wa kanta ba, ita kawai wata wai'a ce, wata kawai kamar irin wata salka ce da aka sanya sababin haihuwar ta ƙarƙashin ta ne. Wannan shine, amma ba ita ce take ba wa kanta haihuwar ba. Allah subhanahu wataala sai ya kaddara ya kasance wannan abin da za a samu sakamakon alaka tsakanin miji da mata, ya kasance ita ce take da dama da za ta iya ɗaukan wannan abin na arzikin ɗa da makamantansu. Don haka ya kamata ya kasance an wannan. Sai kuma rashin haƙurin namiji game da damuwar ‘ya'ya. Akwai namijin da za ga an azarta shi da wannan, suna zaman lafiya, amma ba inda suke samun tashin hankali da mata sai lokacin da ya kasance yaran nan suna kuka ko hayaniya. Akwai wanda na taɓa wannan ɗinsa, shi ita babban matsalarsa da mijinta shine wannan abin. Har tana tambayar cewa za ta iya zuwa ta family planning ko kuma ta samu ciki ta zubar. Me ya dalili? Abin da take ba ce wallahi ba ta da matsala da mijinta sai lokacin da ya kasance irin shi hayaniyar yara ne baya so. Suna farawa zai fara zagin ta, yana faɗar bakan magana, yana gaya mata maganganu da sauransu. Da rasa inda za ta sa kanta. To ita kuma tana son ta ci gaba da zama da mijin, don haka take ganin hanyar ta fi kawai shine ta tsaida haihuwan nan kawai. So kaga wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da wannan. Abubuwan suna da dama, za mu tsallake su saboda babu lokaci gaskiya. Kashi na biyu shine suke da matsalolin da suke faruwa daga shekara ta 5 zuwa shekara ta 10. Shine ɗaya daga cikin su shine akwai wahalar tarbiyyar yara, yawan dogaran miji akan matarsa. Ana fara zama shekara 5, 6 ɗin nan, to abin da zai fara fa tunani, duk fa wahalhalun nan da yake na matar nan ya fa kamata yanzu su zo su fara rabawa ne. Musamman a fara samun ƴaƴa, ƴaƴan nan ai ba na ba ne ba ne ni kaɗai. Da haka musamman tana aiki, tana ɗan karantarwa islamiyya, tana aiki a asibiti, tana karantarwa ko dai wani abu makamancin irin wannan abu. Zai ga kawai yanzu sai ƙwallafa idansa da ransa akan maganar kuɗinta.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Ai ba shi kaɗai yake tarbiyyar yaran ba, kamata yayi rayuwar ta zamo 50-50. To wannan kuskure ne. Kawama da aka baka ai saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana bima faddallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Ciyar wannan da ɗaukar nauyin iyalin nan shine dalilin ai da wannan girma da mutunci da ɗaukakar da fifikon da Allah subhanahu wataala ya ba wa maza akan mata din. In babu wannan, to kaga kusan kamar babu wannan ɗin kenan. So ana samun matsala sosai a irin wannan ɓangaren, miji yayi ta ƙoƙarin sai ya dogara akan matarsa ko kuma akan abin da ya kasance tana samu. Sai yawan dukan mata. Da yawa daga cikin malamai suna magana a irin wannan shekarun daga shekara 5 zuwa 10 ta ma'aurata, matsalolin da suke faruwa kenan akwai yawan dukan mata. Za ga wani daga an wannan saboda saɓanin, ana ta samun saɓanin ya zame jiki, an ta rigingimun, an ta waye, to ƙarshe kuma har ta kai ga an fara kai hannu jiki da makamantansu. Saboda yana ga babu wata hanyar da zai iya warware wannan abin sai wannan. Sai kuma matsalar taurin kai, sawa'un ɓangaren namijin ko ɓangaren mace. Saboda ita an ta mata abin shekara da shekaru, tana ta gimtsewa, tana ta gimtsewa, to ƙarshe sai ta fara mai mayar da martani. Mayar da martani ne shine ta hanyar kawai ta fara masa taurin kai. Duk abin da ya ce a yi ba za ta yi ba. Ita tana ga hanyar da za ta bi ta huce haushinta kenan da takaici. Haka shi ma namijin zai ga to tun daga shi yana ta fama a yi a gyara, a yi a gyara, to hanyar da ya fi kamata shi ne kawai shi ma bara ya jinkuna mata, bara ya duk abin da take so ɗin ya taurare ba zai yi shi ba, yana ganin ita wannan ita ce hanyar da zai wannan. A wannan shekaru na 5 zuwa na 10 akan samu matsalar aure, ita ce take da alaƙa da bayyanar ƙarya tsakanin ma'aurata. Duk ya gama ɓoye-ɓoyen da irin yadda ya nuna mata a da da makamantansu, to a nan gurin a ƴan shekarkarun nan abin yakan fito fili. Zai iya yi wa shekarkarun farko abin su fito, amma ba kamar wannan shekarkarun ba, kamar yadda malamai suke bayani. A wannan shekarun ne saboda ya gama zama shi, ta gama zama shi, sun gama fahimtar juna, ba wani abin da ɗayansu zai iya ɓoye wa ɗaya. To a nan ne matar yawanci za ta fahimci menene ma haƙiƙanin abin da yake mata da'awa a kan shi. Domin da yawa daga cikin wasu mazan in suka je neman auren zaka ga ƙarairayi ne da makamancin irin wannan abubuwan za a je a yi su da makamantan su. To wani zai ta iya ɓoye abin nan, amma ne a irin wannan shekarkarin abin yakan fitowa wannan. Sannan akan samu matsala ta daɗewar miji a waje. Da in ana magariba yake shigowa gida, a cikin irin wannan shekarkarin zaka ga kawai ƙarshe daga nan aka fara, ana tafiya, ana tafiya zai fara kai isha'i, ana tafiya, ana tafiya zai fara kai ƙarfe 9. Daga nan kuma wani ma zaka gan shi kuma abin baƙin ciki, ba inda zaka je ka tsince shi sai gurin ruwan mai shayi. Ana zaune rashin adalci ya sa a masa damun kauri, a masa haɗin kauri, a fasha masa indomi da ƙwai, a ci, a zo kuma a zauna ana ta hira. Ba za a tashi ba sai ƙarfe 11 dare. A lokacin nan yara da mata duk gabaki ɗaya sun ga ta gaji da jira, ta yi baccinta da makamantansu. So wasu zaka gani da yawa kusan rayuwarsu ma sun saba a haka, kusan a hakan kawai ake zaune. Ta saba ita da ta sa mijinta a wannan sai dai da asuba. In ya sa kafa ya fice da asuba ɗin da safe, ita da ta ƙara ganin sa zai iya wa in ya dawo daga wannan ya zo ya cire kaya, ya saka kayan bacci ko kayan zaman gida da kunkulalliyar riga da ta yi sufurin da sauransu, ya fita gurin mai shayi. To in ya tafi kuma ba ta ƙara ganin sa ba sai an wannan. Wannan matsalar tana ɗaya daga cikin abin da take ciwa mata tuwo a ƙwarya. Sai kuma nuna bambanci tsakanin yara, musamman ya kasance a shekarkarin nan 5 zuwa 10 nan ya ƙara aure. To ya kasance ga wannan kishiya da wannan abokiyar zaman tana da 'ya'ya, wannan abokiyar zaman ita ma tana da 'ya'ya. So a lokacin nan zaka ga wadda ya kasance ta fi wannan a gurinsa, to baya iya ɓoyewa, har a 'ya'yanta sai ya nuna. Zaka 'ya'yan wannan su ne 'ya'ya, 'ya'yan wancan kuma ba 'ya'ya ba ne ba. So yawanci zaka ga mace ba yadda za a iya gamsuwa da wannan, bisa zaka ga matsaloli suna faruwa da sauransu. Akwai matsala ta gaba da suke faruwa irin wannan shekarkarun, shine bushewar soyayya tsakanin miji da mata. Lokacin da zaka ga ana cikin wannan matakin wannan shekarun, zaka ga kawai miji ya gunduri matarsa, matar ta gunduri mijinta. Kawai za gani ana zaman haƙuri ne kamar yadda ake cewa. Saboda me? Duk irin abubuwan da za a yi din an gama su, an gama ƙure su. To kuma yawancin mu mukan fama da talaucin tunani. Ba za mu iya ƙirƙiro ko kuma mu zauna mu kalli meye dalilan da yake jawo yake dasashe wannan kaifi da gafin soyayya da ke tsakanin miji da mata ba, a sabunta wannan hanyoyin. A'a, babu wannan. Kawai sai kasance ana ci gaba da rayuwar, to matakin da za a zo shi namijin za ga yana da tare da macen, amma yana zaune ne kawai irin ba yadda zai yi nan ne dai kawai don dai kar a sake, ya sake ta a ringa masa surutu. Amma rayuwar ya gundure ta, ita ma ta gundure shi, haka kawai ake zaune. So akan samu irin wannan yana yawan faruwa irin wannan.
Kamar kuma yadda matsaloli da suke faruwa irin wannan yawan kallace-kallacen mata daga ɓangaren maza. Da yana matarsa tana burge shi, za ta ɗan yi kwalisa, za ta masa ɗan kwalisa, ɗan make-up ɗin nan, ɗan shafe-shafen nan, ɗan farko-farkon shekaru. Ya daina bata kuɗin wannan kwalliyar. Dama mun yawanci a maza a area mu wasu wuraren ka ba mace kuɗin kwalliya baya ganin sa wajibi ne, wanda kuma wannan kuskure ne. Yadda zaka bata kuɗin abinci ta kuɗin cefane, wajibi ne ka bata kuɗin da za ta maka kwalliya. Saboda in baka bata ta yi wannan kwalliya, ita na farko rayuwar mace haka aka halice ta, ƴar wannan ce, ƴar kwalliya ce ita, ƴar kwalliya ce. Kisa manzo sallallahu alaihi yake gaya musu mai kayan karau, kayan karau ba yadda za a yi sai da goge-goge nan, ɗan daidaita can gurin, ɗan yi masa kwaskwari ma nan, ɗan canza can gurin da sauransu. Namiji ne yake rayuwarsa normal, wani namiji sai wata 6 komai baya shafawa, babu ruwansa kuma. Amma mace baya da za a yi ta iya maka kwana 2 3 bata ɗan shafa mai ba, ɗan hoda nan, ɗan barbaɗa kunci, ɗan kwalli, ɗan kajal, ɗan make-up haka da makamanta irin waɗannan abubuwa. Saboda rayuwarta ce haka, ɗabi'ar ta ce haka. So matuƙar kana son ka zauna lafiya da mace, to dole ne ka bata waɗannan abubuwa. Saboda in baka bata ba, ba inda za ta je ne ta samu. To dole ne in kuma bata yi wannan ba, haka za ta zauna maka dususu kamar wata ballagaza. To lokacin da zaka yi dole babu waɗannan abubuwan, to kaga ba yadda za a yi macen nan ta dinga jan hankalinka har ta dinga burge ka. To daga lokacin da aka shiga wannan matakin kuma kawai sai ka fara tunanin yanzu bara kuma a ta zaman kan layi, zaman dakali, tun da rana tun da yamma har dare ana ta kallace kallacen mata. Wannan ta wuce ana ta aliki, ana kallon jikinta, kai wance tana da kaza, wance kaza, wance kaza. Wanda kaga ƙarshe ba yadda za a yi matarka ku zauna lafiya da ita halin kasancewar ana irin waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa da suke da alaka da wannan, amma yanayin lokacin mu za mu wuce. Kashi na uku shine matsalolin da suke faruwa daga shekara 15, 10 zuwa 15, sai kuma matsaloli na gaba su kuma sun kai wajen guda 8 su ma, sai kuma na gaba wanda ba mu da lokaci gaskiya za mu wuce su, za mu shiga abin da kusan shine yake da alaka da wannan. Wannan abin da yasa na mana bayani akan sa dan ya zame mana mabuɗi ne, kuma zai haskaka mana, domin in ka san su to warware maka matsalar da za mu zo mu faɗi irin tsarin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake bi gurin warware su zai maka sauƙi. Ka san su ka kauce musu, kin san su ki kauce musu, to kaga daga nan gurin baka ma buƙatar ma har ka san salon da zaka samu, baka ma buƙatar ana matsalar ma ba za ta faru ba in ka san su. Dan yawanci daga cikin matsalolin suke faruwa ai rashin sani ne dama yake jawo su. Kamar ka san matsalolin ga abin da yake faruwar, kai ƙoƙarin kauce musu, kaga ba har ma ba za a zo neman magani ba, balle har a ga yaya ya kamata a wannan. To amma tunda yawancin mu ba mu san waɗannan din ba misali, to za mu koma gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama shi ma a gurguje mu ga shi ma ya manzon Allah tsira shi Allah tabbata a gare shi yayi bayani ko kuma yayi mu'amala da irin wannan abubuwa. Matsaloli a gidan manzon Allah sallallahu, kamar yadda muka sani, kamar yadda malamai na san tabbas za su yi mana bayani, gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama gida ne da yake cike da sa'ada da jin daɗi da walwala. Dan haka gida ne wanda idan zaka ɗauki zaka yi kiyasin ma'ana cin nasararsa a rayuwar aure, zaka iya bashi 100%. Babu gidan da ya kai gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama iya zaman rayuwar aure gabaki ɗaya. Shi sa zaka gani matansa gabaki ɗaya haka suke matsalancin san shi, saboda mai irin yadda ya kasance yana musu mu'amala gurin rayuwar aure da makamantansu. Wani ɓangaren yanayin mu'amala zai zo ya zauna da su, ya yi hira da su, ya taya su wanke-wanke, ya taya su harkokin kayan gida, tsince-tsince kaza da makamantansu. Sannan zai zauna hirarraki da jan hankali, kowace mace irin abin da take buƙata ya riga ya sani, ya fahimci ɗabi'unta, zai mata wannan abin daidai gwargwado. To shi zaka ga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi kiyasin sa, zaka dora shi a majman a ma'auna kusan 100% gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama cin nasara a rayuwar aure. Da haka shi ya kamata mu kwaikwaya in dai muna son rayuwar auren mu ta zamo ta haifar mana da ɗa mai ido. Matsaloli da za su iya faruwa a gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda malamai suke faɗa, ba matsala bace ba. Allah subhanahu ta'ala yakan kaddara wannan abun su faru ba don wani abu sai don mu ƴan baya mu koyi da yayayi gurin magance wannan abun, amma ba don wai kasancewar ta matsala bace ba. Uslubi na farko da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya bi shine uslubi na warware matsala da za ta iya faruwa a gidansa na aure tsakaninsa da ɗaya daga cikin matansa ta hanyar murmushi da dariya. Akwai laifin da za a yi a masa abin da bai kamata ba, yana ganin cewar akwai wannan a ciki, amma ne zai ga hanyar da ya fi dacewa ya warware wannan abin shine ba magana ba, Ba duka ba, ba hantara ba, ba komai ba, kawai abin da zai yi warware masa wannan matsalar da take tsakaninsa da wata daga cikin iyalan shi ne kawai murmushi. Murmushin kuma da yake ɗauke da tausayi da soyayya.
أستغفر الله وأتوب إليه.
An gane ko? Wannan ya faru kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito mana daga hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi, Aisha radiyallahu ta'ala anha take ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, take ce masa: ya manzon Allah, shin me kake gani? Ya Rasulullahi, ara'aita law nazalta wadiyan? Take ce masa: ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbata a gare shi, me kake gani? Kai ne ka zo ka sauka wani kwari tare da dabbobinka, ma'ana nazalta wadiyan wa fihi shajaratun qad ukila minha. Kai ne ka zo kawai ka sauka a wani kwari, sai ka tadda gashi nan kwarin nan akwai bishiyoyi a cikin sa, kwari ne na ruwa yana ta gudana, ga bishiyoyi a cikin sa, amma wannan bishiyoyin ga wasu daga sun zo da dabbobinsu sun zo sun ci daga itaciya ko kuma ganyayyaki na wannan bishiyoyin. Wa wajadta shajaran lam yu'kal minha, sai a cikin su kawai ka samu ga wani tafki ya kasance akwai bishiya wanda ya kasance babu wanda ya zo ya ci daga ƴaƴan itaciya ko kuma ganyayyaki na wannan itaciyar. Fi ayyuha kunta turtibu ba'iraka? Tace: ya manzon Allah, a wanne ne zaka ja abin wannan raƙuminka ka je ka ciyar da shi? Kun gane tambayar a nan gurin? Me ishe ne sai yake ce mata ƙala, sai yake ce mata: fillati lam yurta minha, zan je in ciyar da raƙumina ne, abin hawa ne, game da a wajen bishiyar da ya kasance babu wanda ya ci ko kuma babu wanda ya yi amfani da ita. A nan gurin me take so ta nuna masa? Wani abu ne take so ta yi masa, shine sai take ce masa me, kamar yadda Abu Nu'aym ya ƙara yake cewa ƙala, sai take cewa: fa ana hiya, to kwatankwacin wannan haka nake game da matanka. Yani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yatazawwaj bikran ghayraha. Wani ishara ne take masa, sun zauna suna hira, amma sai ta zo masa da wani wannan cewar tana so tana masa cewa fa duk matan ka fa ka sani ya manzo sallallahu ka aure su ne ma'ana zawarawa, ni ce kadai ka aure ta budurwa wanda ya kasance babu wani, bata taba yin aure ba kuma ta taba zuwa gidan wani ba tukuna. A nan gurin kaga wani in yamu ne a nan gurin, kamar da malamai suke magana, za ka iya ɗaukan wannan matsalar ta zame maka wata gagarumin matsala da za ku yi faɗa da tashin hankali a ciki. Za gani kamar wani haƙƙinka ne ko kuma wani attacking ɗinka ne ake akan ragowar matanka. Haka ne ko? Za ka ga musamman ya kasance a cikin matan da akwai manya-manyan mata irin su Sayyida Khadija da makamantan irin su Ummu Salama da waye da sauransu. To za ka gani kamar wani attacking ɗinka ake yi, dan menene za a zo a maka wannan shiga wani damar ka ce, shiga 18 ɗinka ne, shiga gonar ka ne da bai kamata wannan matar dan me za ki zo ki ringa mun wannan abin ba. So me ya kuma sallam ya zo ya yi wannan faɗan, ya tada jijiyar wuya, ya ga dan menene aka masa wannan abin? Kawai abin da ya mata a gurin shine ne murmushi kawai ya yi mata ya ƙyale. Saboda wani zubin kuma murmushin ma, kamar da malamai suke faɗa, murmushi ne wanda ke ɗauke da nuna so da ƙauna a cikinsa da kuma tausayi. Da akwai murmushin da za ka yi shi kamar yaƙe ne, ma'ana an maka abin ka gintse ne kawai dai ba yadda za ka yi ne saboda wasu kallon wasu abubuwa ka watsar da abin ka ɗauke kai. To yana da kyau ya kasance mu koyi wannan usulubin a ciki. Lokacin da ka samu matsala tsakaninki da mijinki, ka samu matsala, ya zo ya gaya miki wata magana, kai matar ta gaya maka wata magana da bata maka ba, to kar ya kasance kawai usulubin da zaka ɗauka a gurin shine zage-zagenta ko cin mutunci ko gaya mata bakan magana ko makamantan irin waɗannan abubuwan. A'a, akwai maganar da ko abin da zaka samu kanka a ciki, magana ko ɗaukan wani ma mataki bai ma kawo, bai ma taso ba gabaki ɗaya. Abin da fi shine kawai kai murmushi ka ɗauke kanka kawai a kai, saboda wannan shi ne abin da ya fi dacewa ka yi a daidai wannan matakin. Abu na gaba, matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka gurin warware matsala shine mataki na tattaunawa ta hira, hira kuma da ya kasance hira mai manufa tsakaninsa da matansa. Kowa ya riga ya san cikin matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akwai wanda ake gaya mata Safiya bint Huyay, ɗaya ce daga cikin matansa. Asalinta ya kasance daga usul ɗinta iyayenta Yahudawa ne. Aka je aka gazwatu Khaibar, aka ci garin da yaƙi, ya kasance sun aka taho da su a cikin bayi. A cikin waɗannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƴanta ta ya kuma aure ta. To ya kasance sakamakon yaƙe-yaƙe da aka yi tsakanin manzo sallallahu da Yahudawa, mahaifinta babba ne a cikin harkar Yahudanci. Haka shi ma mijinta.
To ya kasance an ta kai ruwa rana a hannun su musulunta. Manzo sallallahu babu irin mu'amala mai kyau da bai musu ba a Madina, ya kiyaye musu haƙoƙinsu, ya musu duk abin da ya kamata a yi musu na tsare mutunci tsakanin musulmi da wanda ya kasance ba musulmi ba. Amma ne saboda ɗabi'ar Yahudawa dama akwai cin amana, akwai sakawa da mummunan abu ga wanda ya musu alkhairi da makamantansu, sai ya kasance babu abin da musu ba irin akan su cutar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ciki har da shi mahaifinta. Domin ya inganta, ya tabbata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya taba zuwa gurin wasu kabilu a nan Banu Nadir, ya tafi akan maganar diya na tsakanin wani a cikin wannan cewa su je su nemo shi a zo a tattauna akan maganar diya. Shi babanta, baban Safiya ɗin nan, ya je ya harzika ragowar ɗan uwansa Yahudawa akan cewa su zo ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, sun same shi a bagas, su zo su yadda za su jeho masa abu a kan gini ne su kashe shi. Sun ta masa wannan abubuwan, sun cutar da addini, sun cutar da musulunci, sun ta sanin yadda za su kawo cikas akan ci gaba da yaduwar addinin musulunci. To lokacin da ya kasance an ji an yi wannan yaƙi na Khaibar, aka ribato, aka ci garin da yaƙi, ya kasance an ribato su, a cikin su akwai ita Safiya. To ta auri manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bayan ya yanta ta, ta musulunta da sauransu. Ta kasance tana faɗa a lokacin nan babu wanda ya kasance take ƙi ba ta so a duniya irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ba dan wani abu ba sai dan kasancewar ya kashe mata mahaifinta, ma'ana ba shi ya kashe, ma'ana an zo an yi yaƙi an kashe shi, sannan kuma an yi yaƙi an kashe mata miji. To mace kuma dama duk takamata kenan a duniya, mijinta da mahaifinta. To duk waɗanda take ji take son su take ƙaunarsu a duniya an kashe su, tana gani sakamakon me? Sakamakon addini da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi. Lokacin da manzo sallallahu yake so ya cire mata, kaga wannan matsala ce, mace ta zauna da miji tana jin cewar ya mata ba daidai ba, tana kinsa, tana ba ta ƙaunarsa da makamantansu. Lokacin da suka zo a nan gurin manzo sallam, usulubin da yafi wanda shine ya warware wannan matsalar gabaki ɗaya, shine usulubi na tattaunawa da ita, tattaunawa wanda ya kasance tana da manufa. Shine a lokacin nan ya zauna ya mata bayanai masu gamsarwa, masu jan hankali, dalilan ma da ya sa me suka je suka yi wannan yaƙe-yaƙen. Ya nuna mata irin yadda mijin babanta ya yi ta ƙoƙarin daƙile maganar da'awa ta addinin musulunci da cutar da musulunci da musulmai gabaki ɗaya. Haka shi ma mijin da makamantansu. Kuma ya nuna mata irin alkhairai da manzo sallallahu da ɗauke kai da yayi ta yi lokacin da su zo garin Madina. Sun ɗauke kai, ya ba su haƙoƙansu, ya musu mutunci, ya bu musu laluma, duk wani abin da ya kamata a ce yayi musu, yayi musu. Amma kuma me suka ture wannan abun, ba su kalli wannan abun ba, ya kasance suka je suka cutar da addinin musulunci, suka je suka ta yaƙe-yaƙe, suka ta shirya masa makida da shi da musulmai akan cewar sai an ga bayan su, sai an ga bayan addinin musulunci da musulmai gabaki ɗaya. To lokacin da ya gama gaya mata wannan abun, take cewa wallahi na kasance a duniya a lokacin babu wanda na tsana a duniya irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma sakamakon wannan tattaunawa buɗaɗɗiya da suka yi da manzon Allah, ya kasance take cewa wallahi a duniyar nan babu wanda ya kasance ina so ina ƙauna irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bisa abin da ya kamata mu tsara, abin da za mu ɗauka a nan gurin shine ya kamata mu ringa ɗora usulubi na shi hira tsakanin mazaje da matayensu a gidaje. Wannan shine zai haifar mana da ɗa mai ido gurin duk matsalar ta faru. Kar ki ɗauki matsala ki kai wa iyayenki, domin za ku iya zuwa ku zo ku daidaita da mazan da mijinki, amma fa iyaye duk lokacin da kaje kai musu matsalar mijinki, har su mutu, har ku rabu da mijin nan, suna ganin bakin sa, ko da kun zo kun shirya, za su na ganin cewar shi ne ya cutar musu da ƴaƴa musu kaza, ya musu kaza. Da ki zauna ki tattauna da mijinki, open tattaunawa. Abin da yasa yawancin maza suke gudun su zauna hira da mata yana da dalilai. Wasu matan ba su san ya ya kamata su yi mu'amala da mazajen su gurin hira ba. Wasu mazan ba su san ya ya kamata su tattauna da matansu ba. Ya kamata mace lokacin da ya kasance za ka yi hirar ita, akwai wata matsala da take maka, kana son ku tattauna. Kar kawai kana zuwa ta maka abin nan ka zo ka ɗauki magana kawai, ke zo nan, ka dawo da wannan, kana cikin ɓacin rai, ke zo nan zauna, ya za ki mu kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza. Ka ƙyale ta, ka ɗauke kanka. Lokacin ga matsalar kana fama da ita, ta zo ta maka abinci, kun zauna kuna cin abinci da hira, ka ci abincin, ko da abincin bai maka yadda kake so ba 100%, ka kira ta ku zauna, kai wance yau wani irin kafi zabo kika yi amfani da shi ne a miyan nan? Za ka tana ɗauke ka, kai mai gida kenan ana wannan, ai abincin nan kaza, ai na kwana kaza ni ban taɓa, na jima ban ci abinci irin wannan ba. To a lokacin ne ka fara samun mai wani mabuɗi zuwa ga zuciyarta. Duk mace tana son ta yi abu ka yaba.
Ko kuma ta maka kwalliya kan irin wannan kayan fa, wannan ina kika turo wannan min sare, ko daga London kika bada wannan oda ta musamman aka miki ta, kai mai gida ka fiye tsokana wallahi kaza da kaza. Sai ta fara ga maka ai dan ma ɗinkin da na kai ana sauri ne, ai dan badan kaza da kaza da kaza. It means ka ga me, ka samu wani mabudi da zaka shiga zuwa ga wannan ɗinta. To a lokacin ne sai ka fara, ana fara wannan sai ka fara ɗauko mata. To ke kin ga yadda rayuwar mun nan take, kamata yayi mu zama mun dora ta akan tsari kaza. Kin ga abu kaza da kike ɗin nan ba kyau, bai kamata ki kaza ba, bai kamata ki kaza, bai kamata ki kaza. A lokacin me kai tsaye cikin sauƙi zaka warware matsalar ka da kai da ita. Haka ita ma in ya kasance mijin nan ta wani isa sa ta fahimce shi, lokacin da ya kasance tana masa laifi ko ya mata laifi ko makamantansu, kar ta zo kawai yana cikin gujin nan, in ta fahimci irin mutane ne da ba sa karɓar maganganu, yana jin kansa, yana jin cewar shi namiji ne sauransu. Saboda mutane malamai suna kasa mazaje, nafsiyar mazaje ta kai wurin kala takwas. Kowanne namiji akwai irin yadda ya kamata ki mu'amala da shi. Ba zai yi mutum da yake son girma, yake son ɗaukaka, yana son irin maganganu na izza da wannan da sauransu ba, ki zo kina so ku warware matsalar aure ke da shi, ki zo ki tsaya a gabansa kina masa shouting. Malamai suka ce irin wannan abin da ya kamata kika san mijinki yana da wannan abin, in yana kan kujera kin bata masa rai, kina so ki sauko da shi, kar ki zauna akan kujera, ke ki zauna a ƙasa. Shikenan lokacin da ya zo kina domin kina zama akan kujera zai ga wai tumus, okay wannan yarinya ma tana ganin kanmu ma ɗaya kenan. Amma kika zo kin masa laifi, ki zauna yana kan kujera yana hucin nan kamar zaki, ki zauna ƙasa. Da makamantan abubuwa usulubi wanda babu lokaci ga malam yana tsaye kaina. Abinda tsarin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi a gurguje shine akwai tsari na wa'azantarwa da makamantansu, kamar lokacin da Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha take aibata Safiya matarsa cewar ita gajera ce, ya tsoratar da ita, Allah ya nuna mata cewar wannan kalmar girmanta ya kai ga idan an jefa ta a cikin ruwan teku za ta lalata wannan tekun, ta sa wannan tekun ya ringa wari da ɗoyi saboda girman kalmar da ta faɗa. Kaga anan gurin bai gaya mata dan me zaki ringa gaya mata ta kaza, kina zagin ta ba, kina cin mutunci. Sai ya tsoratar da ita girman kalmar, ya ja mata hankali, ya mata wa'azi wanda daga nan gurin ba a ƙara ba. Haka usulubi na gaba a gurguje shine usulubi na bi sannu sannu a hankali har a tabbatar da matsala. Lokacin da cikakken misali a nan gurin shine lokacin da aka zo qadiyar ifk, aka yi wa Aisha radiyallahu ta'ala anha kire akan cewar ta je ta yi abin da ba shi kenan ba. A lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake hukunci sai da ya tambayi akalla mutum biyar. Ya tambayi Usama bin Zaid akan ta, ya faɗi alkhairi, ya tambayi Sayyidina Ali, ya tambayi Barira, ya tambayi Zainab bint Jahsh, ya kuma tambayi Ummu Ayman akan wannan abu, duk gabaki da sun tabbatar mata da wannan. Sai kuma usulubin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi gurin warware matsala ta abin da shafar kan aure shine uslub na alqada'ul adil, hukunci wanda ya kasance na gaskiya. A yana ɗakin wata aka zo aka kawo abinci, ɗayan kishi ya kwashe ta, ta buge hannun yaron da ya ka abincin, aka fasa akushin. A lokacin Allah sallan da yi bala'i ba, dan me daki wannan almabazaranci ne, dan me ke kishin masifa ke kaza kaza. Abin da ya dariya manzo sallan dariya kawai yake cewa me gharat ummukum, mahaifiyarku, ma'ana uwarku ta yi kishi, kishi ya ɗebe ta sai wannan. Abin da ya fi cikin lalama kawai sai yake cewa me ina bi ina, yadda kika fasa abincin nan je ki kawo wani akushin sabo. Aka kwashe wannan abinci aka wannan, ita wanda aka fasa wannan akushin aka mayar mata da ɗaya wannan ɗinta. To akwai usulubai suna nan da yawa, ba mu da yanayin lokaci. Na san malamai insha Allah ta'ala idan suka zo za su tattauna akan wannan, za kuma su bayanin da ya kamata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa Dr. Ibrahim Abdul Sani a Rijiyar Lemo da Alkhairi. Kusan dai wannan shine haɗuwa ta farko, kamar yadda malam ya gabatar, kun dai ji abin da malam ya mana bayani.